Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci mai girma, wannan lokaci mai daraja, wannan lokaci mai alfarma. Yau tunasarwar mu zai kasance ne a cikin wannan babban wata da yake tunkaro mu, watan Ramadana. Kuma za mu yi bayani ne akan daraja, ka gane cewa darajar da kake samu da martaban da kake samu a cikin wannan babban wata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake magana a cikin daraja da martaba na watan Ramadana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baccin mai azumi, bacci na mai azumi, annabi ya ce ana rubuta maka ladan ibada ne. In kana bacci amma za a dinga rubuta maka ladan ibada, ladan ibada, in ji manzan Allah. Annabi Muhammadu ya ce kuma numfashin mai azumi, duk numfashi gidan yana fita hu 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 hu, annabi ya ce wannan ana rubuta maka ladan tasbihi ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yi magana yake cewa kuma duk ibadan da mai azumi yayi ana ninninka mashi lada, ana ninninka mashi daraja, ana ninninka mashi martaban wannan aiki da yayi a cikin watan Ramadana, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kuma ce duk addu'an da mai azumi yayi, duk addu'an da mai azumi yayi, annabi ya ce addu'an nan nashi mustajabun, Allah ya amsa. To ga wata ne wanda ya kamata a tsaya tsayin daka, muna da buƙatu da yawa a wajen Allah, to a tsaya a yi ibada, a roƙi Allah akan ibadu, yardan Allah, a roƙi Allah akan duk abin da ya dame mu na rayuwa. Sannan kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake magana a cikin daraja da martaba na wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya halarci wajen da ake zikirin Allah a cikin watan Ramadana, ko kika halarci wajen da ake karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadana, ko kake halartan wajen da ake wani abubuwa karatuttuka na addinin musulunci a cikin watan Ramadana, annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk tako ɗaya da kai, ko duk tako ɗaya da kika yi ya zuwa wannan wajen, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk tako ɗaya za a rubuta maka ladan ibadar shekara ɗaya. Duk tako ɗaya za a rubuta maka ladan ibadar shekara ɗaya, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi yake magana yake cewa kuma za ka kasance tare da ni a ƙarƙashin al'arshi ranar tashin alƙiyama. La ilaha illallahu. Wani arziki ya kai ka ganka ga ka ga babban masoyinka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Babu arzikin da ya wuce wannan, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe kuwa ya kamata jama'a ƙara zagi dantse, sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ai rige rige, ai tsere ya zuwa neman gafarar Allah. Ga watan rahama ta zo, ga watan jin kai ta zo, ga watan bananzan rahaman Allah ya zo, ita ce watan Ramadana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce idan a cikin watan Ramadana kana bacci da daddare, idan ka juya ka farka da daddare, ka tashi daga nan za ka juya daga wannan kafaɗa zuwa wannan kafaɗa, in ji manzan Allah ya ce akwai wani mala'ika zai kira ka, ya ce ya kai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya maka gafara, ka miƙe, ka miƙe. Kana miƙe wannan da niyyan zaka ibada, kana miƙewa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shimfiɗan da ka kwanta a kai, shi da kan shimfiɗan zai maka addu'a hasatan, addu'a na musamman. Zai ce ya kai wannan bawan Allah, Allah ya baka shimfiɗu na alfarma, Allah ya baka shimfiɗu na daraja, Allah ya baka shimfiɗu masu girma a cikin aljanna, in ji annabi Muhammadu. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana tashi ka ɗauka riganka za ka sa, annabi ya ce kana sa wannan rigan, ita kanta rigan za ta yi maka addu'a, ce ya kai wannan wanda Allah ya maka gafara, Allah ya sanya maka kayayyaki na ado na cikin gidan aljanna, Allah ya baka kayayyaki na ado masu alfarma a cikin gidan aljanna. Sannan kana yin wannan, idan ka tashi da niyyar za ka sa takalminka, da niyyar ko za ka je kama ruwa, to annabi ce shi kanshi takalmin zai maka addu'a na musamman, zai ce ya kai wannan bawan Allah wanda Allah ya mashi gafara, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ƙafafuwanka a kan siraɗi ran da ƙafafuwan mutane da yawa take zamewa, kai Allah ya tabbatar da ƙafafuwanka, ko Allah ya tabbatar da ƙafafunki a cikin gidan aljanna. Haka wannan takalmi zai maka addu'a, in ji manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma kana tashi da ne zaka je ka ɗauka ruwa kai alwala, kana yin alwallan nan wannan ruwan zai maka addu'a, shi ma da kanshi zai ce Allah ya tsarkake ka daga dukkan zunubai, Allah ya tsarkake zuciyanka, Allah ya tsarkake ka daga dukkan zunubai, Allah ya maka gafaran dukkan zunubanka, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kuma kana tashi zaka tsaya gaban zatin Allah zaka yi nafila, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kanshi ɗakin da ka kwana a ciki zai maka addu'a, zai ce maka ya kai wannan magafuri, ya kai wanda Allah ya maka gafara, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya buɗe ƙabarinka, Allah ya haskaka kabarinka, Allah ya cika kabarinka da rahama, Allah ya cika kabarinka da ni'ima, Allah ya cika kabarinka da gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kana gamawa wannan, kana yin wannan ɗaki na maka wannan addu'a, shikenan Allah zai kira, ko ka ji ko baka ji ba, ko ka sani ko baka sani ba, zance ne ya fito daga wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, shine annabi Muhammadu. Annabi ya ce Allah zai ce ya kai wannan bawa, ka sani cewa ne maka gafara, kai kuma addu'a ne naka, amma kuma karɓan ibada, karɓan addu'anka tana gare mu, na karɓi addu'anka, na biya maka bukatunka, in ji annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan daraja ne, martaba ne wanda muka samu sanadiyan ubangidanmu, shine hatimul anbiya wal mursalina, shine annan Muhammadu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin daraja na ayyukan alkhairai a cikin wannan wata, annabi ya ce duk mutumin da ya yi sadaka, sadakan nan da kuɗi ne ko kuwa tufafi ne ko kuwa abinci ne, to duk abin da Allah ya hore tun da kan mawadata har ya zuwa kan matsakaita har ya zuwa kan talakawa, in dai sadaka ne gwargwadon kima mutum ba zai ce ya rasa abin da zai sadaka ba. Ana buƙata a cikin wannan wata a taimaka ma al'umma. Annabi ce duk wanda ya sadaka a cikin watan Ramadana, annabi ce duk sadaka ɗaya Allah subhanahu wata'ala zai sa a rubuta maka ladan hasana hasana guda miliyan 1. Kuma Allah subhanahu wata'ala zai kankare maka zunubanka, Allah zai gafarta maka zunubanka guda miliyan 1, in ji annan Muhammadu. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai daga darajanka, zai daga martabanka guda miliyan 1, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko ka sani ko baka sani ba, wannan haka yake domin annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, wata ne wanda ake neman rahama. Da Allah muna kira ga dukkanin mawadata su taimaka ma al'umma masoya annan Muhammadu. Wanda ba su da, suka ga suna da hali za su taimaka ma al'umma, su taimaka masu ɓarayin abinci. Wa'inda suke da ba su da hali ta ɓarayin sutura, a taimaka musu ɓarayin sutura. Wanda suke neman taimako, nau'i na neman taimako, an san mabukata da yawa, to a taimaka masu saboda annabi Muhammadu, kuma a taimaka masu saboda a samu yardan Allah, a ƙara samun kusanci da manzan Allah. Domin in ka yi, annabi ya ce Allah subhanahu wata'ala zai maka wa'innan abubuwan. Ko dinsu ya kamata a ce cewa ka aikata ayyuka alkhairi, Allah zai taimake ka, Allah zai dafa maka. Kuma annabi ce duk dukiyar da aka yi sadaka a ciki, Allah yana ƙara yawan wannan dukiya, Allah yana ƙara darajar wannan dukiya, yana ƙara bunƙasa wannan dukiya. To jama'a, wannan wata ne kuma kowa ji tsoron Allah, a gyara zuciya, a cire hassada, a cire baƙin ciki, a cire dukkanin damuwa, a zauna da 'yan uwa lafiya, a gyara zuciya. Kuma wanda yake wani ibada ya ƙoƙari ya tumbuke kanshi daga wannan ibadan, ai daga wannan, duk wanda ke wani saban Allah, to ya tumbuke kanshi daga wannan saban Allah, ya koma ya bi Allah da istighfari, Allah zai gafarta masa. Duk girman zunubi da bawa ke yi, in dai yana istighfari, Allah zai gafarta masa. To ya ƙoƙari ya gyara halayensa, ya zara ɗabi'unsa, ya bi Allah, ya istighfari, ya tuba tuba ingantacciya, wallahi Allah zai gafarta maka. Karka ce wai kai a irin wannan ayyuka da na aikata Allah zai man gafara. Allah gafurur rahim ne in dai ka kyauta tubanka. Allah ya gafarta mana, Allah ya cika zuciyarmu da soyayyar Annabi Muhammadu. Kuma muna tuna sanar da 'yan uwa ku riƙa bibiyar mu a channel ɗinmu na YouTube, Sautin Kusfa YouTube. Insha Allahu in kuna bibiyan mu, Ko ta nan ta TikTok. In kuna bibiyan mu, akwai fa'idoji da muke bayarwa a cikin watan Ramadana da falalan watan, sallolin da ake yi a cikin watan, da kuma wasu ma abubuwa na auradai waɗanda ake karantawa a cikin watan. In dai kuna bibiyan mu, in Allah yadda alfaran manzo Allah za ku same mu da haka. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya cika zuciyarmu da soyayyar manzo Allah, Allah ya biya mana bukatun mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.